Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna mana subscribe. Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna ƙararrawa. Mun gode da tashar Dr. Sadiq Hausa TV.
Gaskiya mai gida, ni fa na ga kwata-kwata baka da lokaci na. Kawai kai dai lokacin wannan farautar ne kawai.
Ai da an ce farauta ne hankali na tashi yake, ana ambata farauta yanzu nan tsimi na zai tashi. Ke ma To haka ake son ki zama matan namiji.
Haka sa gabana ya faɗi.
Idan na yi ihu ke ma ki kururuwa ki
Ko dai ka bani tsoro.
Ayo, kuma in kina jin tsoro ai sai a ce albasa ba ta halin ruwa ba. Ai kina matar, ai dan mafarauci mafarauci ne. Matar mai dawa ita ma mai dawa ya kamata ta zama. Yawwa.
Gaskiya mai gida, baka yi mun ni abin da nake so gaskiya tsakani da Allah. Kaga wannan ƙawar ta mana, aminiya ta, matan malam.
Shikenan sai yanzu shi malami ne, karatu ya gada. Karatu ya karanta, dole ya koya matarsa karatu. Ni kuma farauta na gada, kaka da kakanni farauta na gada, dole in yi farauta in kawo miki ki farauta mun a tukunya. Duk naman da ke ciki su hannu kina santi, in ban je na farauto ba ina ki samu nama? Yanzu in kace nama zaka siya a gurin mahauci, naman 500 ma ba zai ishe ka ba, na jaka 10 ma ba zai ishe ki ba.
Gaskiya mai gida, ni fa ya kamata kai mun biyayya, in dai kana so in ma biyayya kai ma kai mun biyayya.
Biyayya? Ni zan miki biyayya? Namiji ne zai bi mace ko mace ce za ta bi namiji?
Gaskiya ni mai gida, in baka yi mun ba zan iya zama da kai ba.
Ke Aljannatu ta aqdamu azwajukum, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Gaskiya.
Sai manzon Allah wallahi haka ya faɗa. Aljanna tana ƙarƙashin diga-digan mazajen ku. Idan mun ɗaga ku shiga, mun take ku ki shiga. Don haka ki bi ni zaki bi ba ni zan bi ki ba. Yawwa. Hakkin kuma da yake kaina ina sauke miki, ba wanda nake tauye miki. Saboda haka ni zan fita farauta. Akan farautar nan sai fa rabu da ke. Sai fa in saita miki hanya. In dai za a taɓa sana'ata. Yawwa, a san mutum a san sana'arsa.
Gaskiya mai gida, ni ba zan iya. Ni ba zan iya zama da kai ba gaskiya mai gida.
To za ki tafi ne?
Duk abin da ka ce.
A abin da dai kike so. Abin da kike so. Ni gidana kin ga da ƙofa dai a cikin gidana? A buɗe yake kwana saboda ba wanda ya sai shigon gida. Haka zan fita farauta.
Daga nan kin ga na dawo ta kila sai talatainin dare. Sai 13 da dare zan dawo.
Mai gidan na zai kuwa.
Yawa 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 tar.
Na ga wancan ƙawar ta ji inda take juya mai gidan ta na sha'awa. Amma mai gidan na kwata hanya zai
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na matan gidan nan.
A'a. Me ya dashi shi? Ya kike? Ya gida? Lafiya lau, an zo ne?
Na zo magana ne akan kuɗin dashi. Ke kullum ana zubi amma ke kullum cin bashin ki yayi yawa, ba kya zubi yadda ya kamata. Saboda haka za mu canza ki mu mai da ke ɗaukar aiki.
Ba na so, ba na so. Abubuwan ne sai a hankali. Mai gidan ba ya noma yake.
Me yasa nake karɓar kuɗin dashi?
Mijin nawa ni ma ai ba wata sana'a yake ba, noma yake yi, amma a haka nake yin wani abu yake gaggabawa ya yi min abin da zan yi har muke yin wannan dashi.
Allah ya yi sauƙi. Babu sana'a. Sai noma, haka muke fama.
Biyayya mana. Biyayya.
Wace irin biyayya? Ki koya mun mana.
Ke ba ki san biyayyar da za ki wa mijinki ba ya ji daɗi har ya dinga kyautata miki.
Kamar ya?
Biyayya? Ba ki san biyayya ba kina tare da mijinki.
To ai ina yi.
Za ki faranta masa rai.
Ina yi, ba wanda ba na yi. Ina yi. Ina yi.
Yawwa, wace irin ƴar arziki ce, irin albarka ta zo gidan nan. Ubangiji da farko muke addu'a, Ubangiji Allah ya raba ki da iyayen Ido na biyu kuma bakan na yi likimo ne ina jin ku.
Dama mai gida ba bacci kake yi ba.
Allah ya ji kan iyayenki, Allah ya in sun mutu Allah ya gafarta musu, idan ba su mutu ba Allah ya sa sun zo mutuwa su cika da imani. Eh, Allah ya sa hima ta aure ce? Kash! Allah ya taimake ki, ya taimake ki.
Mai gida, ban gane ba.
Billahi lazi da ba mata aure bace, da ba zaura ce ke ko budurwa yarinya, da yau ɗin nan zuwa gobe zan je in yi farauta ke kawai zan yi farauta, in kamo gada kamar ƙwaya uku, in kamo zaki ɗaya, in samo kura, in siyar, in aure ki, in kaki gidan nan kina ci kina kallo. Wallahi da ta zama kishi ki. To Allah ya sa kina da aure, amma duk da kina da auren nan Allah ya kara muku zaman lafiya. Kin ji? Ashe da irin wannan mutanen kirkin ban sani ba. To kin ji yadda ake yi. Dan haka na baki shawara ki je ta koya miki, ki kwas, ki ɗauki kwas a gunta. Kin ji ko? Kuma duk da haka ba zan ƙyale ba Allah. Duk sanda na kamo zomo ko mazu, in na kamo naki ne.
An zo Gidan nan ya ishe ni.
Yayi, salamu alaikum. Salamu alaikum. Yaya. Yaya, ina zuwa kuma?
Gida zan tafi.
Gida.
Ka zo ka tara mini wa ai su wuƙaƙe, sai ka ce gidan ɓarayi.
Kar ki ƙara zancen barayi ana. Iya, kina da abokan zaman da suka wuce wannan makaman? Su ne abokan tsare, su ne masu tsaron gidan nan. In bana nan kowa ya shigo ya ga wannan ya san gidan maza ne. Ina abinci na yake tukun?
Abinci?
Eh.
Ni ka ganni ma yanzu tafiya zan yi.
Ina zaki?
Gidanmu zan je.
Ba za ki ba abinci ba?
Abinci?
Eh.
Kaga kwanuka na nan ma. An jima kaɗan zan turo yara su zo su kwashe.
Wake ke wake wanda irin marasa mutunci ne ke. Tafiya zaki?
Ai ba ajiya kai.
Bari in raka ki.
Wayo! Wayo Allah! Na shiga uku, wayo!
Da kin tsaya, da kin ga taimakon da zan miki, da kin tsaya. Da sai na sassare miki kafafunki. Ai dan kin ganki a lafiye ne ba ya rauni a jikinki, shi yasa kike mun wulakanci. To ba ni ba ki har abada. Ba ni ba ki. In ban da iskanci, kina da abokan zaman da suka wuce makaman ne? In Wannan makaman zaki zauna a gidan ne? Su ne masu tsaron gidan. Saka tuba sa maza tubawa wuya ko da magani ba daɗi. Na tuba na bi inna da baba na daina tallan kosai. Wai! Oh! Hasiya, ina Hasiya? Eh, na dawo. Da fatan kuma akwai abinci. Abinci na mana. Baki san mai gida ya da ya sha wahala fa da ya zo a ce ga abinci har sai na tambaya.
To ai abincin daidai ciki na da.
Saboda ke kika je kika nemo kayan abincin?
Ai baka kawo ba.
Ban ka ba. A gidan uban wa aka samu kayan abincin aka dafa?
Daga gidan mu aka kawo.
Ke bari ki ji, ni fa ba tsoron ki nake ji ba. Ke ba uwata ba, ke ba ubana ba, ke ba ɗana ba, lan ɗaga miki kafa. Ina ɗaga miki kafa ne saboda kawai ke mata ta ce. Hakkin ki na guri na. Saboda haka abin da nake so da ke, na gaji da wannan rashin mutuncin. Ina Hasiya? Hasiya. Kin ga lokacin da na je na auro ki a gidanku, gidan babanki da babarki, saboda Allah ba soyayya muke bari miri muka yi.
Soyayya muke.
To haka za mu rabu cikin mutunci, ba na so mu rabu cikin bala'i. Saboda haka ke haƙuri, na sake ki. Ki tattara ina ki ina ki, ki tafi gidan uwaki da gidan babanki.
Wayyo Allah na. Mai gida, yanzu ka sake ni?
Da zancen yaushe?
Wayyo Allah na. Ka sake ni, mai gida.
Kike faɗa tsaye?
Yanzu akan abinci shine ka sake ni, mai gida?
Can yaushe?
Gaskiya ba kai mun adalci ba.
Kin mun ai.
Wallahi ba kai mun adalci ba Allah. Ni ka san abincin ma da na ci ta da wallahi ba kai mun adalci ba.
Yanzu amai zaki kenan.
Gaskiya ba kai mun adalci ba.
Zaki je, zaki je, zaki san inda zaki, zaki san inda zaki. Eh, ki san inda zaki. Ki fito ki tafi mana.
Gaskiya ba kai mun adalci ba.
Ban ga kina fitowa ba. Kwaso kayanki.
Wallahi ba kai mun adalci ba.
Ah.
Yanzu mai gida ka sake ni.
A wannan ai tawa ce ba taki ba. Zazzage ta.
Zuba mun ana.
To yayi. Wannan ai ba ta ce ta farauta. To, kalas.
Yanzu mai gida ka sake ni kenan?
Eh. Na sake ki, eh.
Yanzu ka sake ni kenan?
Eh, kware kuwa. Maza ki fita. Ba a san Sosai, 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 sosai.
Yanzu ka sake ni kenan?
Na sake ki. Na sake ki. Na sake ki. Wallahi na sake ki. Wallahi egiya. Egiya na sake ki egiya. Allah Allah egiya.
Ka san yaron nan, ɗan iskan yaron nan Shamsi?
Oh, Shamsi.
Shamsin nan.
Ba dai Shamsi wancan ba.
Me sai da bakin mai a nan bakin ƙofar da abu.
Na san.
Mugun ɗan iska ne. Wato baka sani ba. Muna tafiya mun sha kwana kenan. Kawai sai muka ci karo da wata yarinya, ina yar yarinya na Aisha.
Oke, Aisha ta kwana.
Aisha nan.
Wajen gidan abinci.
Aisha nan.
Ita nake gaya ma.
Wata ƴar fara gajeriya.
Ita nake gaya ma.
Kwarai da gaske.
Kaga da ya bi ta? Ai yaron nan da kake gani.
Kai.
Haka. Mugun ɗan iska ne.
Haka kwanaki ya wani muka raka har bayan layi.
Mugun da iska ne. Shi Shamsun?
A bayan layi muka gani, muka kai har bayan layin su. Dan iska matsoraci.
Gashi in ya je garejin nan nake gaya ma za ka gan shi baki wuluk.
Haka yake.
Baki wuluk.
Haka yake.
Amma da yamma in ya ɗauki wanka sai ƙarya.
He ƙarya.
In ya dinga wa mata ƙarya ma ya wanka.
A jihu ba asi.
Gajin can ɗin shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Barkan ku da warhaka.
Barka ne.
Barka da dai.
Ina gajiya?
Yawa, sannu sannu.
Da Allah 'yan samari, tambaya ce da
Allah sa mun sani.
Ni dai da ka gani nan bako ne.
To.
Gidan Malam Garba nake nema.
Malam Garba na bayan layi. Na san shi. Wallahi na san shi.
To kamar ya naga kamar ka tsorata da na faɗa.
A'a, ai tun ai alheri na gani. Za ka yi min alheri sai in kai ka. Ka yi min alheri in kai ka. Wallahi Allah, ai ka san wannan lokacin.
Idan ban ba za ka yi ni ba kenan.
A to ai ka san ai in ba ka yi min alheri ba nan duk ba ni kaɗai na san shi.
To mu je ka kai ni.
Mu je nan bayan kwana.
To mu je. Na gode fa. Yawa. Na gode.
Kai abokina, wannan fa ba ƙaramin makareci ba.
Wallahi Zubairu mugun makareci.
Ya ci sunan na Zubairu.
Makareci ne na gaske ma.
Akwai da ƙarya na ga Shishigi a cikin
Na gaske ne makareci. Shishigi a cikin wannan.
Haka zai iya.
Wallahi
Haka yake. Wannan gulma ya ta ba. Isa idan aka zo guri ana ba da labari ake tahi ake bari.
Kana ganin shi bayan da wani firgigita ya kace wanda za a doka shi yake kan ya kace ya ma tsoro.
Yanda ka san wanda Ba kai kaɗai ba, ko ni na tsorata.
Ga ya wasu baƙaƙen kaya sai ka ce
Allah hirya.
Da gemu kama
gemu firi. Kar ka wannan ɗin, wannan Allah ne bai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina gajiya? Kuna lafiya?
An da lafiya?
Ya iyali?
Bayan saduwa.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yau
Kai, amma na mamaki ganin ka yanzu ba.
Wallahi tallahi, wato ainihin ka san ita da ba ma tare da iyali kuma da iyali, ko kuma ga irin abun arzikin da aka yi na riƙe yarinya da aka yi, shi ne su to bari in zo in nuna godiya ta. An ce yaba kyauta tukuici.
Wannan haka yake.
Tukuicin da bai wuce na zo in yi godiya ba, in ce Allah ya saka maka da alheri da wannan abun arziki da kai.
Ayi wa kai ba komai.
Yawwa.
Ba komai.
Kuma ba wai tafiya zan da yarinyar ba, duk da haka. A ci gaba da riƙe ta har iya lokacin da, saboda ba zan yanke muku.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ai yanzu alhamdulillah, ni ma na ji daɗin zuwanka. Yarinya kuma tana nan cikin kulawa, kuma babu wani abu wallahi. Ana yi daidai gwargwado.
Ai na san in tana hannunka tamkar tana hannuna ne.
Kwarai da gaske, insha Allah, insha Allah.
Na fa gode da.
To ba za ka taka ma ruwa ba?
To. Masha Allah.
Eh, ikon Allah.
Masha Allah.
Ala Idrisa.
Na'am. Gode da. Ba ruwan zai kawo ba.
Uwar gida, ku gaisa. Pick up action.
Ai shi ne nace zai. Sai kira mutune ne za ku gaisa da ita ita ma.
To.
Ga idan za ta kawo ruwa. Ikon Allah. Kai, ina kike ne? Haba, wannan masifa har ina. A ce an samu karuwa a gida amma kamar gidan mutuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kullum mutum a kwance sai ka ce mai karyayyen baya. Kamar wanda gini ya zubo mata. Kai ba kya ji ne ina ta sallama ne? Haba da Allah. Ni wannan masifa ban san da mai shekama ba wallahi.
Amma gaskiya Allah bai gida baka adalci ba.
Ci naman kasa. Ha. Bacci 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 sai ke je ka ce ke ce abin nan. Ha.
Da ka san mafarkin da nake, wallahi da baka tashi Wai kai yaushe ne zaka natsi ne in ka shigo gidan nan ni kan na ji daɗi ne.
Yo, mafarki Ya kin mu abin da zan ji daɗi yanzu fi sabilillah.
Daga waje ka shigo kai hai, wallahi shi yasa ma na yi mafarki ana ta buga drum, ana ta buga drum, ashe ihunka da kake yi ne.
Ai na ke buga drum.
A cikin kunne na.
Yanzu fi sabilillah abin da kika kin kyauta. Ya kamata a ce yar uwarki kuna tare da ita fi sabilillah a cikin, ai ko ba komai ta zama yar uwarki tunda kun hada zama da ni.
Ni na zaci wata magana arziki ka zo da ita. Magana kishiya ka ɗauko.
In ma baki je dan ita ba sai ki je dan ƴata.
Sai ka yi min shiru tunda ba magana arziki ka zo da shi ba ko? Sai ka yi min shiru in yi magana ta. Ka ɗauko min magana matar da ba ƙauna ta take ba, ba sauna take ba, ba uwar mu ɗaya ba, ba uban mu ɗaya ba, kishiya ta ci ta ki ta me zan je in mata?
Zan je ɗauke ta in goye ta ne, in goye ta a bayana ne
Ba kuma uban ku ɗaya ba, amma mijin ku ɗaya. Ko ba haka ba ne? Ba uwa ɗaya kuke ba, ba uba ɗaya kuke ba, amma mijin
To yanzu ne na gane cewa ka tsane ni, ba ka ƙaunata. Kore ni kawai sai hankalinka ya kwanta, shine abin da kake nema yanzu. Yanzu ka katse mun bacci, ka je ka ɗauko mun wani hirar da yake daɗa dagula min lissafi ma ni wallahi tallahi na rasa yadda zan yi.
Kin ga, iya haƙuri, kwantar da hankali. Kina ji na?
Za ka lallabe ni saboda cutar ta matso.
Ai ba haka ba ne. Yanzu abin da za a yi, saboda kin ga tunda aka haihu wani, ke baki ji ba, ke baki tura wani ba. Ya kamata a matsayin ki je ki dan gani ko ki dan ga yarinyar, ki ga ni in kika ga yarinyar ai kin faranta mu fi sabilillahi. Kuma mai jinya ma irin ta haihuwa ai ya kamata a je a duba ta a ga halin da take ciki.
Kana son na je?
Ina so ki je mana, ai akan haka ma nake ta.
Kana so na je?
Ina so ki, ina so ki.
To ba ni kuɗi ₦2,000 kuɗin mashin. Idan ka bani sai na je na shirya sai mu tafi.
Wannan ai mai sauƙi ne.
Kuma ka sani cewa zan biya gidan yar ƙawata ake. Sai na biya gidan. In ka fa ka amince fa shine fa zan je fa. Sai na biya gidan bikin nan aka dan gama zan je in leƙa in gani yaya. Don na san
Da dai ki je asibitin.
Kaga karnukan nan duk wannan ihun ka shi ya tada karnukan nan wallahi.
Da dai ki je asibitin.
Zan je in ka ba da kuɗin.
To ba komai.
Shiga ka ɗauko.
To.
Maza mu tafi.
A inda za ki je asibiti ni aikin mun komai dama abin da nake
Ba surutun ba, ke ka ɗauko kuɗin mu tafi. A'a.
Sai Allah. Kai. Jifa.
Ba hali mutum ya ɗan bacci na mai daɗi ya tashi. Ya gama ɗauko kuɗin ba za ni ba sai da safe.
Na ga kuɗin na kamar an taɓa su.
Kawo su dai mu gani.
A'a, ke dai ba 2,000 kika ce ba?
Eh, miƙo min nan mu ga.
Kar ki da.
Miƙo, miƙo mu gani, miƙo.
Ai ba sai na baki ba, abin da ni zan biya abin.
To sai da safe za ni tunda ba kuɗin a hannu sai da safe. Kaga kar a'a ni kaka takura min kaga sai da safe.
Wannan ita ja Ne ma kike ki ja mun jamhuri.
Shiga ciki ka je ka kwanta.
Tare mu je. A'a, haba.
To sai da safe.
Ai ke mutu ne kirki ce wani lokaci.
Ai duk da haka.
To kuma matsalar ba kya fahimta ta ne idan na zo da fushi wani lokacin kin san fa yadda zaki ki sauke ni amma yake ƙara tunzura.
Ya ka ji duk da ka ba da kuɗi ma sai da safe za ni. Ba za ni yanzu ba da daddare in ji. Yau. Tashi ka shiga ɗakin ka ina nan iska nake
Da safan zaki. Zaki da safan?
Za ni.
Da yau da gobe duk na Allah ne.
In na ga dama za ni sai da safe ne.
To ba za ki shiga daga cikin ɗakin ba?
Baccin banni mana in yi sai da safe.
Kuma ai ni kaɗai zan yi baccin yawa ɗaki kenan.
Kuma wallahi na ji kana tari ko?
Ai kin san tari na kin san na me. To Allah ba alheri. Ai kin shigo daga ciki. Eh. To wai ke gani nake kina tasa sai ka ce wata kika ci nama.
Ina yarinyar nan ne da ta fita. Ɗazu. Akwai wani tsire wanda ke jin daɗi.
Daga makwabta?
Wani sai wata.
To ke yanzu kina ta sakace ni fa yunwa nake ji.
Amina! Amina! A'a. Zo. Na. Ka ga abin da uwarta ta fasa min ko? Ka dai gani. Ta fasa min faranti kuma wallahi
Ke wace irin babuwa ce wannan yarinya? Ke har kullum baki da hankali sai ka ce saniya? Ke ta wa dangan dangan an kiyaye kawai kin zo kin ɓarar min da abinci. To a rai sai ki. Yarinyar nan na ga miki kin laifinki. Wallahi tallahi da abin da yarinyar nan da take laifinki.
Allah A'a, ni dai zaka biya ni.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ko ya ki wallahi tallahi ba zai yi ba. Abinci na bare?
Dan Allah ki ba shi haƙuri.
Wai billahi da
Ya
ina haƙuri.
Ya dai ta yi haƙuri.
Abinci na da bare miki ce ya
Mu je ɗaki, mu je ɗaki za mu yi magana. Mu je ɗaki.
Shadda mai mugun hali.
Eh, a'a. Mu je ɗaki, mu je ɗaki. A'a, ya dai ta dai mu je.
Yani mu je za mu yi magana mu je.
Fitinanne banza, fitinanne wofi. Sun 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 sun. Kawai na ce ba hankali ba lissafi. Ni yanzu ba yau farantin ma ba shi ne damuwa ta ba, abinci da ɗauko min sauran ki shigo da shi.
Mu je Mu tafi. Amina, yi haƙuri, kin san halin baban nan sai a hankali. Yi haƙuri, kin ji ko? Tashi, tashi, tashi. Ai kin san ba na son in ga kina kuka, wallahi hankali na sai ya tashi. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Yi haƙuri, share hawaye. Kin ba na son in ga kina kukan nan wallahi. Kin san me nake so da ke? Yanzu ki ɗauki bokiti ki cika mun bahon cin da ruwa. Kin ga tun safe ba wanka na yi ba. Ki haƙuri, ba na son abin da zai taɓa ki wallahi.
Na dare ya yi.
Dare a rijiya za ki je, ba abin da zai same ki. Ki ja min da ki cika min ɗan guga nawa ne. Ki cika min baƙin roban nan.
Rijiya.
Eh, tashi mu je, haba, kin ga kuma ina cikin fara amma kin san fa ɗan lele na ce. Je ki ja, ko kin ji motsi kar ki ji tsoro. Maza je ki ja ruwa. Ki sauri mana, ina magana, a ke kuma kin sa ma raina ya ɓaci ai. Ba za ki je ba?
Zan.
To ki sauri ki tafi, ki sauri. Ki sauri ki ɗebo mu ruwa, kin ji ko? Ki sauri sai kin dawo.
Yanzu da ita ce za ta tura ta da daddare ta ɗebo ruwa. Ko dan ba ni ta haifa ba, ba ita ta haife ni ba, da za ta tura ni da daddare rijiya in ɗebo mata ruwa. Ke duniya ina za ki da
Kin farka kenan. Kusa da ke. Pick up in action, jimami.
Kawai jimami zaki.
Kalle ta.
Yaya. Yaya. Me aka miki yin kuka?
Kalle ta.
Me da me? Kin san damuwar ki damuwa ta ce. Ba na so in ganki a ɓacin rai a cikin gidan nan. Kina shiga ɓacin rai, tamkar ni ce na shiga, kwata-kwata ba a walwala a jiki. Ki yi haƙuri yaya, ki faɗa min da Allah me aka miki. Ko ni na ɓata miki rai? Haba Amina. Ki duba irin cin kashin da ake mana a cikin gidan da ni da ke. Wannan wani irin cin mutunci ne? Wani irin rashin mutunci ne wannan? Sai ka ce mu ba mu da gata? An mai da mu kamar wasu karnuka? Kin manta abin da ake faɗa? Daidai da ɗiban ruwa idan kika fita sai a ce karuwanci kike tafiya yi. Wani irin baƙin kalma ne sai ka ce mutane ba sa haifan yaya? Dole ne kuma ko dole ne baƙin ciki da irin wannan abin da ake gaya mu. Ni gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba. Amma ba komai, Allah na nan, Allah ya isa tsakanina da su. Yi haƙuri kin ji? Ba komai, Allah zai saka miki. Allah na nan kin ji? Yi haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri. Haƙurin da kike yi ki ƙara akan wannan. Yaya ba komai. Dama ina haƙuri. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Wata rana sai labari. Ki yi haƙuri yaya. Na san kina haƙuri, ni ma ina haƙuri a cikin gidan amma ya na iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa alaikum.
Yawwa.
To, ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Madalla, yawwa sannu. Ke dama ina son maki magana.
Wa?
Sai ki rinka wani tuturo kuma tuturo ya kace wata macen gaske. Shashasha banza shashasha.
Au baba, ba mace bace ni.
Dama ina jin haushin ki ba. Ki ba hankali.
Allah baka haƙuri.
Abinda nake so da ke daga yau kar ki saki in sake ji an ce Sa'adatu ta saki abu. Daga yanzu in Sa'adatu ta sake saki aiki ko kika zumburo mata baki ko kika gaya mata ba daɗi ko kika ƙi yin aikin, idan na zo gidan nan na ji labari, billahi lazi za ki ga yanda muka ki. Mara mutunci, ana miki magana kina zumbura mutane baki.
To me zan ci?
Ni zan shiga masallaci. Kuma ba ruwa a gidan nan. Ki je ki ɗauko take yanzu ma ki ɗebo mata ruwa ki zo ki cika gidan nan.
Gaskiya ni ba zan iya ɗebo ruwan nan ba. Saboda lokacin da ka ɗauko ni daga dangina, ka ce za a sami mai ɗebo ruwa. Baka ɗauko ni da niyyar in dinga ɗebo ruwa ba. Da ba don haka ba ma dangina akwai waɗanda za su rage. Gaskiya ba zan iya ba.
Haba Amina, me yasa kike irin wannan? Kada ki manta. An baki tarbiyya mai kyau, ba irin wannan tarbiyya aka baki ba. Abin da nake so da ke, ki ɗauke shi tamkar mahaifinki. Duk abin da ya sa ki je ki. Kar ki manta, a yanzu idan ya miki baki zai iya bin ki. Dan Allah dan Annabi ki ringa bin umarninsa. Ko me ya ce ki, dan Allah ki. Ba na son irin wannan. Kuma ki bashi haƙuri.
To yanzu tunda ba za ki iya ba, samu guri ki zauna ki huta. Ni in je in ɗebo ruwan, ni in zo in cika gida ko? Kina zaune. Ni sai in je in ɗebo ruwan zo in cika gida.
Kai haƙuri. In Allah ya
To, shi cika gida.
Malam, kai haƙuri, in Allah za su.
Kar ta ɗebo.
A'a, kai haƙuri.
Shikenan. Allah ya shirya. Allah ya shirya.
Sorry malam.
Allah ya shirya. Ke ce sauran, ni ban ma san shi ba.
Yaya, ki haƙuri fa, na san maganganun da na faɗa ba ki ji daɗi ba. Na fara sakewa ne, ki haƙuri. Bari ki ga in tashi in shiga ciki. In je in ɗan matse.
Domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da kuma waƙoƙinmu na Hausa, danna subscribe. Domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, danna ƙararrawa. Mun gode da kallon channel ɗin Dr. Sadiq Hausa TV.